Ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su.
Wani batu da ya taso daga masana'antar Kannywood ya ci gaba da tada ƙura a dandalin sada zumunta, inda aka rawaito cewa ɗaya daga cikin 'yan masana'antar wanda aka fi sani da suna Mallawan, wato mai fitowa a fim, yake cikin abin takaici matuƙa. Wani bawan Allah ya yi bayani cewa Mallawan shekararsa 2 cif baya iya tafiya domin ƙafarsa ba za ta taku ba, sai dai a ɗauke shi kuma a tayar. A cewarsa, an je asibiti an ce wani ƙashi ne a bayansa ya samu matsala, shine ya taɓa ƙafar tasa, inda ake neman kuɗin scanning har ₦70,000, amma tsawon shekara 2n nan ba a samu wanda ya taimake shi da kuɗin ba. Wani wanda ake kira da Aminu Abdullahi ya yi bayani a cikin wani faifan bidiyo inda ya tambayi Mallawan da cewa shin ko ya nemi taimako a cikin abokan sana'ar tasa ta fim? Sai Malam Lawan ya ce eh, sosai ma, Hadiza Aliyu Gabon kaɗai ce ta taɓa bashi ₦60,000, inda ya ce ya je wajen Ali Nuhu amma ya kama faɗa, ya ce a fitan mishi da shi daga ofis ɗinsa. Sannan lokacin da Adam A. Zango ya zo zai yi fim ɗin Asin da Asin, ya samu labari inda yasa aka ɗauko Mallawan har otel ɗin da yake. Da ganin shi sun da ya fashe da kuka, inda aka ce daga ƙarshe ya bashi ₦20,000 kacal. A cewar Aminu Abdullahi, Mallawan ya je ganin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shi ma, inda ya balbale shi da faɗa, da ƙyar ya bashi ₦3,000, sai kuma Tijjani Gandu wanda lokaci-lokaci yakan turo masa na abinci. Aminu Abdullahi ya sake tambayar Mallawan dawa-dawa yake ganin za su iya taimaka masa a cikin masana'antar. Sai Mallawan ya ce irin su Naziru Sarkin Waƙa. To daga ƙarshe dai Aminu Abdullahi ya tuntuɓi irin su Abale da su Lawan Ahmad, inda gaba ɗayansu rikici ne ya raba su da shi. Sai da aka sami Sarkin Waƙa, sai ya tambayi shin yanzu menene ake buƙata? Sai aka ce mishi yanzu a karan farko ana buƙatar ₦70,000 na scanning, inda a nan take ya tura kuɗin, ya ce kuma idan an yi scanning ɗin a gaya mai mai zai ci gaba da taimakawa. To Allah ya kyauta kuma ya kawo ƙarshen irin wannan rashin tausayi a cikin masana'antar ta Kannywood. Idan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora sababbin bidiyo a sanar da ku. Mun gode.